Saboda haka sai Amerika ta yi amfani da Iran a matsayinta a arziki na duniya na ma'adanan ƙarƙashin ƙasa, ita ce ta huɗu a arzikin man fetur a duniya, kuma ita ce ta biyu a arzikin iskar gas daga Rasha sai ita. Wannan arzikin sai Amerika ta je ta yanda ta kafa wato kamburanta akan ƙasashen Larabawa suke raba daidai da su. To Iran gaba ɗaya arzikin ma na Saudiya ya koma na Amerika. Ana tsaka da wannan ganga ta yi zaƙi, ta kai ga ma sai da aka sa doka ba a yadda a ga mace a ƙasar Iran da hijabi ba. Doka ce, ana ganin ki za a kama ki. Iran sai da ta zama kamar wata ƙanƙanuwar ƙasa ta Amerika a wannan Gabas ta Tsakiya ɗin. Dan akwai lokaci da in shugaban ƙasa Amerika ya zo kawo ziyara a Iran, aka jera budurwan mata. Mu an nuna mana fim ɗin a lokacin muna sakandare, farkon shekara ta farko JS1, aka nuna mana bidiyon ga mata nan tsirara da nono, shugaban Amerika yana tattaka kan nonon su yana wucewa.
A shekarun baya.
A shekarun baya haka Iran ta zama. Duk wata ƙasa da ta fi tsari take bin Amerika sau da ƙafa, babu irin Iran.
To ya aka yi abu suka canja abubuwa?
To shine wannan abin ya damu musulmin Iran, shine su suka yi juyin juya hali. Tun asali ai musuluncin ma sufaye ne suka shigar da shi Iran, amma daga baya tun da shi a Iraki tana da yawa, sai Shi'a suke dominating Iran ɗin, saboda akwai limaman su a ƙasar. Su ba Larabawa bane ba, Farisawa ne, Farisanci suke, ba su iya Larabci ba, yaran su daban. Saboda haka da suka tashi yan Iran suka juyin juya hali, rana ɗaya suka fito kawai suka cika gari gaba ɗaya, suka ce sai Sha ya sauka. Shine Ayatullahi Imam Al-Khomeini shine ya jagoranci wannan. Aka dinga zuwa ana harbin 'yan tawaye, 'yan juyin juya hali, suna kuma danna sojoji har aka janye aka cinye sojojin ba da za su iya harbi.
Ita dai gwamnatin Sha 'yar amshin
Gaba ɗaya yarinyar Amerika ce. Saboda haka ranar da aka kifar da ita, sojojin suna harbin su, kuma suna ma sa sojojin American fulawa akan sojojin Iran din na Sha fulawa, cewa mu wani abu zamu yi na tsaftace ƙasar mu da gyara ta da fidda ita daga cikin wannan ƙazanta da take ciki ta 'yan amshin shatar Amerika. Irin yadda yanzu aka mai da Saudiya haka, an buɗe wajen sai da giya a Saudiya, an buɗe casino, an buɗe club, an duk abin da ka san yanzu ana yi na fasadi a duniya an buɗe shi a Saudiya. Kuma somawa suka yi zuwa gaba kamar Iran ɗin a matsayin baya lokacin Sha suke so Saudiya ma ta koma. Saboda haka sai suka ce ba su yadda ba, suka juya mulki. Sai ya zama suka yi tsari, shugaban jagoran addini shine wanda zai ce wane ne shugaban ƙasa. In an zo zaɓe shi zai ce wane da wane ne 'yan takara, duk wanda ya ci a ciki dai biyayya zai musu. Ba su ne shugabannin ba, shugaban ƙasa yana nan, amma ita ce almajalisul a'ala, majalisa mafi ɗaukaka, ita za ta ce ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba.
Wato Iran ta yanzu, malam.
Iran ta yanzu Ta fatattaki Amerika tun daga ran da aka fatattaki Sha.
ita ta fatattaki
Amerika ta kwafi Iran, kuma tun daga ranar Iran take shirin irin wannan ranar ta yanzu. Tun daga lokacin ta soma foundation ɗin rigimar da za ta fuskanta da America, dan sun san America ba za su ƙyale su ba. Tun daga wannan lokacin suka soma koyar da karatu na bijirewa America da Isra'ila, da tawaye da America, da tawaye da Isra'ila, da ƙin manufofin America da Isra'ila. Tun daga ran da aka sa wannan harshashi a ƙasar ba, in jarabawa ce za a yi A B C, idan an ce OBJ question ne, za a ce in ka samu mulki ya za ka yi da sojojin America azzalumai? Kashe su za ka yi, ƙyale su za ka yi, abubuwa za ka yi musu? A ga ɗalibi ne zai amsa a ciki. An tarbiyyar ɗalibai tuntuni cewa ba su da abokan gaba sama da America, saboda gurɓata ƙasarsu da ta da gurɓata musulunci da ta. To haka suka zo suka gina wannan ƙasar tasu akan turba ta addini tsantsa.